Masu iya magana da yakan ce ranar faɗa ake yin gori, sannan kuma ranar farin ciki ake yin murna. Wannan haka yake. A duk lokacin da aka ce masoya sun kwashe lokaci suna ta faman soyayya, babban burinsu a duniya dai bai wuce su yi aure su raya sunnan manzon tsira, sannan kuma su samu 'yan dagwai-dagwai a gabansu. Hakan ya sa a ranar Juma'ar nan da ta gabata, wanda ita ce 10 na watan 4 shekara ta 2026, aka ɗaura auren wasu masoya 'ya'yan dangi. Malam Mas'ud Aliyu Gani, wanda ya angwance da zan kaɗaiɗiya amaryar tasa Malama Zulaihab da Husaini Maji Daɗi. An ɗaura wannan aure na 'ya'yan dangi ne a babban masallacin Juma'a na Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da ke garin Rigacikun. Wannan aure ya samu halartar al'umma da dama tun daga kan ɓangaren dangin ango da dangin amarya da kuma abokanan mahaifin wannan amarya da kuma wasu daga cikin sarakuna da ɓangaren hakimai. Bayan kammala wannan ɗaurin aure na 'ya'yan dangi, mun yi nasarar jin ta bakin wasu daga cikin 'yan uwa da abokanan arziki waɗanda suka shaida wannan ɗaurin aure kamar haka.
Sunana Injiniya Muhammad Rabiu Magaji. Ilin ayyuka na unguwar Sarkin Musulmin Kaduna. Ba abin da za mu ce sai dai mu gode ma Allah Subhanahu wa ta'ala da ya ba mu wannan rana na farin ciki na aurar da wa'annan 'ya'ya namu. Muna murna, muna farin ciki, muna kuma sanya musu albarka. Muna fatan wannan abu da aka yi, Allah ya sanya alkhairi a cikinsa. Allah ya taimake mu gaba ɗaya.
Menene shawaran ka ga su ma'aurata?
To, shawarar da zan ba su ne, na farko, aure sunna ne ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kuma yana da sharuɗa, yana da ƙa'idoji. To, shawarar da zan ba su both fanni biyu, ta ɓangaren ango da ɓangaren amarya. Babban magana ita ce haƙuri. Ba abin da ya fi haƙuri, domin shi zaman aure ibada ne. In aka yi shi yadda Allah Subhanahu wata'ala ya ce, a shiga aljanna. In aka saba kuma, a shiga wuta. Da haka dole ne a kiyaye wa'annan ƙa'idoji da wa'annan al'amura na aure.
Sunana Abdullahi Badar daga cikin sarkin ƙauyen Liman Sani. Abu na farko, muna godiya ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai da ya azurta mu ga wani ganin wannan rana namu da muka aurar da 'yar Zulaihat da Malam Mas'ud bisa sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuna mu ƙara ma Allah godiya da ya ba mu ita, kuma har Allah ya nuna mana wannan rana da muka aurar da ita. Muna ƙara godewa Allah madaukakin sarki. Alhamdulillah.
Menene shawaran ku ga wayannan ma'aurata?
Shawaran da za mu ba su, komai na duniya su sani dan haƙuri ne. Ita ma haƙuri aka yi aka har aka same ta, shi ma haƙuri aka yi har Allah ya ba da shi. Saboda haka muna ba su shawara da su zama masu haƙuri da juna, saboda aure ba abun wasa ba ne, abu ne wanda shi aka yi aka haife mu. Da fatan za su zama, Allah ya haɗa kawunan su, ya zauna da su lafiya, Allah kuma ya shiga cikin al'amarinsu.
To, daga nan kuma mahaifin wannan amarya Dr. Hussaini Maji Daɗi tare da wasu daga cikin abokanansa da kuma danginsa da 'yan uwa da abokanan arziki, wasu a doki, wasu a ƙafa, aka tattaki zuwa gidansa inda ya shirya wani gagarumin walima na murnar wannan aure na ɗaya daga cikin 'ya'yansa, inda a wurin wannan walima an ci, an sha, an yi hani'a. Wasu daga cikin sarakuna da hakimai suka ba wannan amarya sarauta a gaban 'yan uwa da abokanan arziki. Mun sake jin ta bakin 'yan uwa da abokanan arziki da dangin wannan amarya waɗanda suka nuna farin ciki na ganin wannan rana da aka aurar da Malama Zulaikha.
Sunan Aisha ta Garba Jabir. Allah, alhamdulillah, biki yayi. Amarya ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya sanya alkhairi, Allah ya ba su zaman lafiya. Allah ya sa angon nan ya riƙe ta hannu bibbiyu. Allah ya ba shi ikon riƙe ta, Allah ya ba su zaman lafiya da zuri'a masu albarka.
Sunana Habiba Aminu Mai Turare. Wallahi biki na 'yana ne, 'ya'yan yayana. To kaga ko 'yana ne, dole ka ganni a gaba gaba.
Masha Allah. To, menene fatan ku game da ita wannan amarya da kuka?
To, alhamdulillah, muna mata fatan alheri da zama lafiya. Kuma Allah ya zaunar da ita lafiya a gidan mijinta. Tarbiyyar da muka bata, mun san za a zauna lafiya, ba za a samu matsala ba insha Allah. Muna fatan arzikin su ya zo da ita ga baki ɗaya.
Sunana Yakubu, sarkin fawon gundumar da cikin gode ma Allah, mun gode Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya namu, muna mata addu'an Ubangiji Allah ya mata albarka, Ubangiji Allah ya tsare ta, Da ita da angonta, Allah ka ba su zama lafiya albarkacin shugaban halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Naja'at Lawal.
To Naja, menene alakan ki da wannan amarya?
Ƙawata ce.
Ce shi yasa kika cika da farin ciki kenan?
Sosai mana.
To burin ko wasu ƙawaye su ga dama irin wannan ranar. Ya kike ji a matsayin ki na ɗaya daga cikin ƙawar amarya?
Ina mata murna sosai wallahi, na taya ta murna matuƙa sosai sosai. Allah kuma ya ba su zaman lafiya.
To kina ɗan wani shawara da zaki bata ne?
Eh mana, sosai.
Menene shawarar da zaki bata?
Ta riƙe aurenta kuma ta yi haƙuri. Ta zauna lafiya a gidan mijinta shine kawai.
Suwai, ƙawata kuma 'yar uwata.
To gashi dai mun shaida ɗaurin auren. Me zaki bi ta da shi?
Ina binta da fatan alkhairi, Allah ya ba su zaman lafiya. Sunana Zulaihat.
Ake ce sunan ki ɗaya da amarya kenan.
Eh wallahi, takwarata ce.
Masha Allah.
Kuma ƙawata.
Kuma ƙawai. To a matsayin ki na ɗaya daga cikin ƙawaye, ya kike ji game da wannan ɗaurin aure da
Ah, muna cikin farin ciki da annashuwa.
Masha Allah. Akwai abin da zaki bi ta da shi?
To muna mata fatan zaman lafiya da zuri'a ɗayyiba.
Suna na Hajiya Binta, amma suna ce min Iya.
To ina Wace ce ki a wurin wannan amarya?
Kuma ni kuma Kaka ne.
Wayyo Allah, na ga kin ɗora fuska.
Jika na ne. Shi yasa to ya zan yi? An ƙwace min.
To gashi ko Allah aure dan mun shaida.
Ya zan yi? An ƙwace. To alhamdulillah, alhamdulillah, muna farin ciki da wannan rana da ya zo. Allah Ubangiji sanya alheri, Allah ya ba su zama lafiya, Allah ya kawo albarkan aure.
Sunana Yusra Husaini, iyayen amarya ce. Farin ciki nake yi, ban san ma adadin farin ciki da nake yi ba. Because he's my little sister. Ƙanwana ne na gurin biyar ma ko nawa ne. So ina cikin farin ciki sosai. Dai fata na da su kawai Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya kaɗa fitina, Allah ya ba su zuriya ɗaya ba.
Menene shawaran da zaki ba ita amarya da
Shawarar da zan bata, sai farko yarinya mai hankali ne, mai natsuwa. Tana kuma da bin na gaba da ita. Ta son ta ci gaba da haƙuri. Haƙuri da aka sani da shi, ta ci gaba da yin haƙurin nan da kawai da ido. Duk da ka san ba ka samu 100% a gidan miji, ba ka samu 100% da kake tunani ba. Ka ce kai kana kasan wani ne, to dole umarni za a dinga baka ka dinga wasu abubuwa. To aljanna take nema, ta riƙa haƙuri, ta yi ladabi da biyayya, Allah ya ba zaman lafiya, ba zuriya ɗaya ba.
Khadija.
To Hajiya Khadija, menene alaƙar ki da wannan amarya?
Kanwata ce, da mama na da babanta uwarsu ɗaya ubansu ɗaya.
Masha Allah. To ya ke ji a wannan rana?
Farin ciki da murna duka ya lulluɓe mu gaba ɗaya mu danginta. Muna taya ta murna.
Me za ki bi ta da
Fatan alkhairi da zaman lafiya.
Sunana Zainab Tahir, kanwa amarya ce.
Ba ke bace amarya, amma ke ce kanwan amarya.
Ai ni kanwa amarya ce.
Masha Allah. To ya ke ji game da wannan aure?
Gaskiya ina farin ciki sosai.
Masha Allah. To kina da wani shawara ne? Ko ba ki da shawarar da zaki bata?
Eh to. A'a, gaskiya ina da shi. Ya kamata a ce tana biyayya, ta bi sau da ƙafa.
To da yake dangin ango sun ziyarci wannan gida domin gaisuwa, mun yi nasarar jin ta bakinsu musamman na ganin wannan rana da Malam Mas'ud ya angwance da Malama Zulaihat.
Yusuf Aliyu Gani.
Malam Yusuf, kai abokin ango ne ko dan uwan ango?
Ni ƙanin ango ne.
To cikin ikon Allah, ya kake ji a yau?
To gaskiya ina murna sosai. Mun jira kuma alhamdulillah Allah ya kawo lokaci an yi an gama lafiya lau, alhamdulillah.
Sunana Abdulrahman Aliyu Gani.
Na, to an ce kai kanin ango ne. Faɗa mana yadda kake ji game da wannan.
Jin daɗi.
Okay.
Ranar da nake jira ne tun da jimawa.
Masha Allah.
Ni na yi nawa auren shekara 3 yanzu ina da ɗa. To ka gani kani ya zama yaya kenan.
Eh? Ba shi shawara ɗaya zuwa biyu a matsayin ka na wanda ka riga shiga daga ciki.
Hankuri ne kawai za mu ce. Kai hankuri, Allah ya ba ku zaman lafiya kuma.
Ya hayya.
Harkan mata yanzu dai dole dai sai an bi a hankuri. Sannan wannan yanayin da muka ga kanmu a ciki na zaman duniya yanzu, komai sai hankuri. Muhammad Idris Dauda.
Menene alaƙar ka da wannan amarya da kuka aura a yau?
Gaskiya ni angon ne.
Okay, kai ne angon?
Ya shi ma'ana ni angon ne wajen auren.
Okay.
To sai muka sami reception a nan.
Masha Allah.
Eh.
To ga ciki ko Allah dai kun shaida dan an daura aure.
Gaskiya.
Me za ku bi wannan aure?
To gaskiya addu'a za mu ma wannan aure. Kuma inda na gode, gaskiya sun dace da juna. Saboda yaron mutumin kirki ne, ita kuma mun shaida cewa mutumin kirki ne. Ta daga family mutanen kirki. Kuma ainihin shi angon nan gaskiya shi ma daga mutanen kirki yake. To muna ma kowa fatan alkhairi, kuma dole zo wannan biki muna masu fatan Allah Ubangiji ya kai gidan shi lafiya.
Daga nan ne kuma aka garzaya ɓangaren gidan mahaifiyar wannan amarya, inda ita ma ta shirya gagarumin walima ne na ganin wannan rana da ta aurar da ɗaya daga cikin 'ya'yanta.
Inda a wurin wannan walima ya samu halartar ɓangarori daban-daban, tun daga kan ɓangaren dangin ango da kuma ɓangarorin ƙawayen mahaifiyar wannan amarya da kuma wasu daga cikin sarakuna da hakimai. Inda a wurin wannan waliman wasu daga cikin masu sarauta ne suka ƙara naɗa wannan amarya Zulaihat, inda aka ƙara bata sarauta. Ga kaɗan daga cikin yadda ba da sarautan ya kasance.
Kamar yadda aka gamu a tsaye aka ba mu dama mu yi magana. Muna jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya kawo mu wannan rana mai tarihi, tarihin da ba za mu iya mantawa da shi ba. Ɗan adam yana da tarihi guda uku a rayuwa. Tarihi na farko shine tarihi na ranar da aka haife shi. Al'umma za su taru a yi ta bushe-bushe, ana murna, ana jin daɗi, ana ɗaukansa, ana addu'a, ana cewa Allah ya sa rayuwar shi ta amfane mu. Sannan rayuwa na biyu, lokaci na biyu shine lokacin da ya kai mataki irin wannan, ya fita daga ƙaramin mataki aji na farko ya shiga aji na biyu. Shine lokacin da yaro in namiji ne a yi mishi aure, in mace ce a yi mata irin wannan auren, domin za ta shiga wani aji ne, aji na biyu. Ta fita rayuwar aji na farko, za ta shiga rayuwa aji na biyu. Ta gama wani makaranta a matakin farko, za ta shiga wani makaranta a mataki na biyu, wanda za ta gamu da ilimomin da fahimtanta da karatu da rubutu bai iya bata wannan ilimin ba. Taro na uku shine idan mutum Allah ya bashi rayuwa, ya yi rayuwa lafiya, ya yi bautan Allah, ya zauna duniya lafiya, shine ranar da ya rasu a yi mai irin wannan taro a cewa Allah ya ji kanshi, Allah ya ji kanshi. Can an taro ana Allah ya raya shi, Allah ya raya shi. Yanzu an taro ana cewa Allah sa alkhairi, Allah sa alkhairi. To sannan kuma bayan mutum ya amsa kiran Allah, sai a haɗu ana cewa Allah ya ji kansa, Allah ya ji kansa. To kowane ɗan adam yana da irin wannan rayuwan. Wani ya samu biyu, wani ya samu ɗaya, wani kuma ya samu uku gaba ɗaya. To wannan amarya a yau ta je aji na biyu, sauran aji na ukun shine Allah ya sa mu cika da imani. Bayan jaddada godiya ga dukkan wanda suke a wannan wuri, muna jaddada murnarmu da gode wa Allah da ya nuna mana rana na auren ita 'yarmu, wanda muka shaida wannan babban alheri. Muna roƙon Allah ya sa wannan, ya sa mu wannan aure albarka. Muna roƙon Allah ya zauna ita lafiya, ita da mijinta. Muna roƙon wanda bai samu haka ba Allah ya bashi. Alal haƙiƙa mahaifinta Alhaji Dr. Hussaini Isa, wanda yake mu a dalilin sa yasa duka muke nan a matsayin shi na basarake, shugaba, jagora, uban al'umma, masoyinmu, wanda yake kuma ɗan uwanmu, wanda wannan duka cikin arzikinsa ne, wanda alhamdulillahi za a ga daga ganin yadda mu'amala take kasan ana cikin farin ciki, domin an rayu cikin aminci. Allah ya ba da irin wannan alkhairi, gashi har an mika alherin zuwa wani wuri, kun ga ana ƙara faɗaɗa kenan. To muna roƙo Allah ya ƙara albarka. A garin Rigacikun, a can mahaifarsa, wanda shine mahaifanta, an gabatar mata da sarauta na tauraruwan Kunkelin Zazzau. To hakimin da ya bata wannan sarauta Kunkelin Zazzau babanmu ne, wanda yake ɗaya daga cikin hakiman sarki, Allah ya ƙara ma sarki lafiya, wanda yake kuma uba ne, shugaba ne, jagora ne na mai girma maji daɗin Kunkelin Zazzau. To a bisa babin sarauta, gashi shi ya haifi amarya, amma wanda ya naɗa shi sarauta kuma ya ba 'yar sarauta. To yanzu da ita da shi a ɓangaren sarauta kabala ɗaya ne. Haka abin yake. Ta samu wannan karamci. Ga kuma shi sirikinmu da aka baiwa jakada, shi ma na Kunkelin Zazzau, duka dama harkan ta zumunci ce wadda kuma dama ana fatan ta ci gaba da yaɗuwa. Sannan Allah cikin ikonsa, kamar yadda aka ambata, ga kuma mai girma maji kiran Tawai, Alhaji Shehu Bello, wanda Allah cikin ikonsa tun kafin ta samu tauraruwa ta sami sarautar da ya tabbatar mata na Fannan Maji Kiran Tawai.
Akwai bukatan jama'a za su ce, to wani irin sarauta ne Fanna? Fanna. Ana bukatan a samu ilimi a cikin sarautar Fanna. To alhamdulillah, kuma za mu yi bayanin sarautar Fanna. Me Fanna yake nufi? Farko dai, wanda ya bata wannan sarauta hakimin sarki ne, wanda yake cikakken hakimi mai izini, wanda yake wakilin mai martaba sarki, sarki wanda yake sarkin yanka, sarki mai sanda mai lema, sarki mai bayi, sarki mai ganuwa. Wannan shi yana shi sarauta, shi kuma bisa yarda da izini yau ya amince ya naɗa Fanna. To wannan sarauta na Fanna an yi mata shine domin a nuna ainihin iyayenta masu sarauta ne, iyayenta masu sarauta ne. Kuma an yi mata wannan lakabin sarauta ne da aka yi mata yau, a yi mata shi a matsayin tukwici, saboda bayan iyayenta sun haife ta, sun sa ta ta yi ta yi, sun sa ta ta bari ta bari. Ma'ana ya ce mai albarka kuma mai biyayya. Saboda haka da aka kawo wannan gaba, sai aka yi mata sakayya da irin wannan tukwici, domin sarauta ko da mutum ya gada, akwai ka'idar da in baka cika ba, ba za a baka ita ba. Saboda haka ya ce mai biyayya, ya ce mai son iyayenta, ya ce da aka sa ta a makaranta ta tsaya ta yi karatu, ya ce da aka koya mata ladabi kuma ta karɓi ladabin, ya ce wanda tarbiyyar da aka bata aka ƙara inganta shi da wannan sarauta na Fanna. Shi kanshi mijin idan yana ambatanta da wannan suna, to zai ringa ganin abubuwa daban-daban. An ce suna linzami. A gurguje, mai girma Maji Kira da aka naɗa shi, sarkin da ya naɗa shi shine sarki na 16 a sarautar Chawai. Sannan masarautar Chawai shekaranta 600 da kafuwa. Masarauta ce wacce take ta mayaka, jaruman mutane kuma manoma. Masarauta ce wanda take kan ganuwa a cikin wannan jiha, a cikin ƙaramar hukumar Kauru, a cikin jihar Kaduna. Wanda yake wannan masarauta ainihin masarauta ce da tun renon shugabannin masarautar Zazzau tun zamanin kafin jihadi, kafin yaƙi. Saboda haka abu ne da yake da tarihi mai tsawo. Yawwa, to sai a je a yi wa uwan marayu. Ita ma to sai a je a yi wa uwan marayu, sai a yi ma Fanna, sai a yi ma Zinariya.
To daga nan ne kuma muka sake jin ta bakin ɓangaren 'yan uwa da abokanan arziki waɗanda suka halarci wannan walima domin nuna farin cikinsu.
Sunana dai Asiya Abdullahi. Alaƙa na da wannan dai biki, gani yau a gidan biki, alaƙa na da shi, Zulaiha dai 'yata ce kuma 'yar amana ce. Kai, dangantaka na da ita ya wuce wanda ya da ka sani. Duk wanda ya ce maka ya ɗauki mutum a ɗa, ka bar shi a ɗa. Ɗa wani sirri ne wanda ba a ma bincikawa tsakaninka da shi.
To cikin ikon Allah dai gashi an ɗaura auren don mun shaida. Me zaki bi Zulaiha da shi?
Tam, a gaskiya yau ina matuƙar farin ciki da Allah ya nuna mu wannan rana na 10 ga watan April da Allah ya kawo mana auren ɗiyata Zulaihat. Ba wani abu da nike yi da ya wuce gode ma Allah Subhanahu wa ta'ala.
Sunana Isa Hussaini Isa.
Menene alaƙarka da amarya? Na ga kana kaf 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 da ita, kusa kusa da ita.
Amarya ƙanwana ne.
To gashi cikin ikon Allah ta shiga daga ciki.
Ina ta
Ya ga irin wannan lokaci da ake aurar da wata. Me za ka faɗa game da wannan aure da 'yar uwarka ta yi?
Ina taya ta murna, ina taya ta farin ciki, kuma Allah ya bata zaman lafiya da ita da mijinta, Allah ya bata zuri'a ɗayyiban.
Allah ya kare ta daga sharrin masharrata kuma ya kare ta daga
Bari mu ji ta ɓangaren ka a matsayinka na yaya, menene zaka iya missing na 'yar uwanka idan ta tafi gidan aure?
Gaskiya zan yi missing ɗinta sosai.
Ba ta ma rigima?
Saboda a rana kullum in dai muka haɗu sai mun ɗan yi ɗan faɗa na minti 30, minti 40, awa ɗaya. To ko dai ma cikin shanun bikin nan ma mun sha faɗa, ko yau ma sai da ma muka yi ma da ɗan yi faɗan nan. To kawai yanzu in ta tafi, faɗan nan da muke yi shi zan yi missing.
Baka san da wa za ka yi ba.
Yanzu ban san da wa zan yi ba. Ban san da wa zan yi faɗan ba. Ba ni da wanda zan yi faɗa. In na dawo za ta zo ta bige ni, wane kaza kaza. To yanzu in ta tafi shikenan, ba kowa. Ba wanda zan yi samu in yi irin wannan wasan nan da shi da muke yi da ita. Sauran duk ba ma yin irin wannan wasan da ita sai ita kaɗai.
Yanzu wani shawara za ka ba ango na ganin ya kula maka da ƙanwa yadda ya kamata?
To dai gaskiya angon nan ina ba shi shawara ya kula mun da ƙanwa sosai sosai. Ya kula mun da ƙanwa sosai sosai, ya dinga tarerayanta, kada ya dinga ɓata mata rai. Saboda ko ni tsawon lokaci idan muna faɗa da ita ba na so ina ɓata mata rai. To kawai dai idan ba mu yi hakan ba ne, ita karan kanta ma ba ta jin daɗi.
To yanzu ta ɓangaren ta, wani shawara za ka bata na biyayya ga mijinta?
Eh, ta bi ta ma mijinta biyayya, ta yi mishi biyayya, bari na bari, yi na yi, ta guje duk wani abin da zai ɓata mishi rai, ta kyautata mishi, ta bi shi sau da ƙafa. Sannan kuma ta kasance mai biyayya dai a gare shi.
To ni sunana Anas Jibril.
Malam Anas, menene alaƙar ka da amarya?
To kanwana ne.
To gashi mun shaida, me za ka bi ta da shi?
Wallahi ba zan ce sai Allah ya ba zaman lafiya, Allah ya kawo zuri'a ba.
Sunana Muhammad Sunusi.
Muhammad Sunusi, gashi kai ma ka halarci wannan walima. Me za ka bi wayannan ma'aurata da shi?
So gaskiya ina matuƙar taya su farin ciki. So kamar inda muka roƙi Allah ya kai mu wannan lokaci, Allah ya kawo mu. So muna matuƙar farin ciki, sannan kuma ina mai ba ta shawara da ta tsaya ta bi mijinta so da ƙafa. So da yawa in ta duba za ta gani akwai ƙawayensu waɗanda suke tare, Allah bai ba su wannan daman ba. To ita da Allah ya zaɓa, aiki yana gare ta, duk wani abin da addini ya tanadar na bin aure sai ta tsaya ta yi so da ƙafa.
Sunana Sadiya Harun.
Shi ta shiga daga ciki. Me za ku bi wannan ƴa ta ku da shi?
A'a, fatan alkhairi, Allah ya zauna da su lafiya, Allah ya kaɗa fitina, Allah ya ba su zuriya ɗaya ba yan biyu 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 su uku, muna fatan alkhairi da soyayya madawwamiya.
Rukaya Abdullahi.
To Rukayya, ashe ƴata ce kenan. Menene alakan ki da wannan amarya?
Ni ƙanwar mamanta ce, maman mu ɗaya baban mu ɗaya.
Ah, ki ce ƴarki ce kenan.
Ya ta ce na auren.
To ciki ko Allah gashi ta shiga daga ciki, dan mun shaida mun je an shafa fatiha.
Ƙwarai da gaske.
Me za ki bi wannan ƴa ta ku da shi?
Babu abin da ya fi addu'a. Kuma ana mata, kuma za a ci gaba da yi mata, kuma muna mata fatan Allah Ubangiji ya sa an yi asa'a. Allah ya sa gurin zama ne. Allah ya daidaita halayensu. Allah ya sa a ce goma da aka yi.
Sunana Abdul Usman Wada.
Menene alaƙar ka da wannan?
A alaƙa ta da ita, ita tana matsayin yarinyan kawuna ne.
To cikin iko Allah dai gashi ta shiga daga ciki. Me za ka bi wannan aure?
A za mu bi wannan aure da cewa Allah ya ba su zaman lafiya, ya ba su ikon cinye wannan jarabta da Allah ya ba kawo musu. Allah ya ba su zaman lafiya.
Suna Dabarani Muhammad Lamis. Wannan kanwata ce kuma yarinyar ogana ne. Ina taya ta farin cikin wannan aure mai albarka wanda ya kamata a ce mu haɗa ƙarfinmu da ƙarfe domin mu ga an yi taro lafiya, an tashi lafiya.
Sunana Zainab Ibrahim Baidu. To dai gaskiya amaryar nan dai yayata ce.
To ya kike ji game da wannan aure da ta yi?
Yau dai ina matuƙar farin ciki da yau aka Allah ya nuna min yau ne aurenta.
Akwai shawara da zaki bata? Me ya shawara?
Allah ya ba su zaman lafiya.
A nasu ɓangaren, ango Mas'ud tare da zankaɗaɗɗiyar amaryar tasa Malama Zulaihat sun tofa albarkacin bakinsu, inda suka nuna farin ciki na ganin wannan rana da ya zamanto ranar alfaharinsu da suka angwance a matsayinsu na mata da miji.
Sunana Masud Aliyu Gani.
Yana kunya.
Alhamdulillah. Akwai farin ciki.
Akwai farin ciki, farin ciki mai yawa kuma insha Allah. Banda komai da zan gaya musu sai dai godiya, godiya, muhimmin godiya ko nake musu da suka iya barin abin da ke gaban su suka zo saboda su yi tarayya cikin wannan murna nawa. Ina musu godiya, Allah ya mai da su gida lafiya kuma.
Masu kallo da saurare za su ji abu ɗaya zuwa biyu da ya janyo har ka ɗauke wannan farin wata cikin taurari daga cikin halayen.
Tana da natsuwa, akwai addini, akwai biyayya kuma. Su ne kololuwa guda uku da abubuwa.
Sunana Zulaiha Hussein.
To Malama Zulai, bari kira ki tunda ke kakata ce. Yau gashi cikin ikon Allah mun shaida ɗaurin aure wanda burin kowane ɗan adam ya ga rana irin wannan. Bari mu je a naki ɓangaren, ya ke ji a yau?
Gaskiya na yi farin ciki sosai.
Masha Allah.
To daga ƙarshe mun yi nasarar jin ta bakin mai gayya mai aiki, mahaifi ga wannan amarya, Dr. Hussaini Majidaɗi, tare da mahaifiyar wannan amarya. A nasu ɓangaren sun nuna farin ciki ne musamman na ganin wannan rana da suka aurar da ɗaya daga cikin 'ya'yansu.
A sunana Alhaji Usaini Isa Maji Daɗin Kwankelin Zazzau, hakimin gundumar Rigacikun. A matsayina a wannan rana ni uban ya ne, uban yarinya wanda aka ɗaura mata aure.
Na. To ya kake ji a wannan rana?
Alhamdulillahi, ina jin farin ciki a abin da ya faru, farin ciki na da yawa da yan uwa da al'umma, domin mun yi abin da addini ya tsara, ba abin da muke so ba ko abin da muka tsara ba. Muddan dan adam ya ba abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo mana, wanda Allah ma'aiki ya turo shi, domin shi muke bi bisa sunnan shi, kuma akwai daga gare shi muka zo, kuma akwai ranar komawa da za mu koma ga Ubangiji mahalicci. Wannan abu mun yi ne akan tsari na addini, ba tsari na muke so ba. Alhamdulillah.
Duk da irin tarbiyyar da kuka ba Zulaika, me ni shawara za ku bi su da shi da sauran 'ya'ya da aka aurar da su?
Shawarar za mu bata da kuma sauran 'ya'ya za mu aurar da su, kowanne da muka sa su a makaranta, daga tarbiyyarsu na farko shine islamiyya da kuma ilimin kimiyya. Duk wanda ya samu wannan abu guda biyu shine ake nima mutumin da zai yi abin da ya kamata a rayuwa. A addini shine kan gaba, addinin Musulunci. Wanda suka zo suka yi musu tarbiyya kuma malamansu na addini, muna fata Allah ya saka musu da alkhairi. Sauran 'yan baya su ma muna fata Allah ya ba su ikon samu kamar wannan rana, ya nuna musu wannan rana nasu.
Dangane da mutane, abokanai, yan uwa da abokanan arziki waɗanda suka bar abin da suke suka zo taya ka murna na wannan ranar, me za ka faɗa musu?
Gaskiya ba abin da zan ce. A hannun dama na ma akwai hakimi, kuma sarauta ne, wakilin ayyukan anguwan sarki, kuma injiniya ne. Ya bar abin da ke daga Gusau, ya bar abin da yake shigo yau, da sauran manya-manyan baki irin su wanda da classmate wanda muka yi primary har secondary school da advanced level, wanda muka je har gaban jami'a. To ni ba abin da zan ce musu sai dai in gode. Ina ma Allah sarki godiya, Allah mai da kowa gidan shi lafiya. Yau ina godiya da duk wanda ya zo wannan wuri. Murna na ban san iyaka ba, sai dai Allah ne kawai san abin da nake nufi a zuciya.
Sunana Fatima Abubakar.
To ina Fati, menene alaƙar ki da wannan amarya da yau cikin ikon Allah muka shaida wannan ɗaurin aure nata?
Alaƙa na da ita, ni dai mahaifiyarta ne.
Masha Allah. To burin iyaye su ga irin wannan rana na ɗaura auren wasu daga cikin 'ya'yansu.
Ƙwarai kuwa.
Ya haƙuri, wannan irin is very important. To gashi mun shaida mun je an ɗaura auren. Bari mu ji ta ɓangaren ki, ya kike ji a wannan ranar?
Gaskiya alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Farin cikin da nake ji ba zai ma misaltu ba. Allah kaɗai, shi kaɗai ya yi ni, shi kaɗai ya san irin farin cikin da nake ji. Da Allah ya gwada mun wannan rana tun tana ƙarama har zuwa yau. Allah ya gwada mana aurenta, to kaga abin mu gode ma Allah ne. Wayanda ma ba su samu auren nan ba, muna fata Allah ya ba su mazaje na ƙwarai. Ita kuma da Allah ya bata, Allah ya zaunar da su lafiya, ya kauda shedan, ya kauda dukkan wani abin da zai zama musu damuwa. Allah ya tabbatar da alkhairi a ciki, ya sanya albarka a ciki, ya kuma ba su zuriya ɗaya ba.
Ki ɓangaren a matsayin ki na uwa, menene zaki iya rasawa idan aka ce ba ta kusa da ke, ta tafi gida?
Kai, komai ma. Komai ma, domin ina jin kamar ita garkuwa na ne, astaghfirullah. Ina jin daɗin zama da ita, kuma yanzu yanda na rasa ta, to ina gode ma Allah. Amma dai ko da yanda ta ɓangaren yan uwanta haka da yayyinta da ƙanninta ma, gaskiya mun dai yi rashi. To amma ka san shi aure sunna ne, kuma shi ma ibada ne. To zama da ita ba shine alkhairi ba, tafiyanta ya fi mana alkhairi.
To wani jan hankali zaki mata?
To ni dai na ce mata ta yi biyayya kuma ta yi haƙuri, ta yi haƙuri, zaman aure zaman haƙuri ne.
Da ba mu yi haƙuri ba, da ba mu kai wannan lokacin ba. Haƙuri shine jagora a cikin zamantakewa. Saboda haka jan kunnen da muka yi mata, ta yi haƙuri, ta yi biyayya ga mijinta, ta bi Allah, ta bi mijinta, ta san cewa ta je ibada ne.
To mu ma dai a nan za mu ce Ubangiji Allah ka albarkaci wannan aure, sannan kuma ka kawo zuriya ɗayyiba. Ƙarshen wannan rahoton kenan, Abdullahi Musa Sogiji.